Ake tafiya. Eh, wancan da ya zama mi'iraji kurin haka ake. Ana fasa sammai kurin fiu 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 fiu.
Ana tafiya.
A ai tafiyar sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu da kake gani duk malamin geography abin da ya karanta, daga ka fice wannan saman, ka fice kilomita 500,000, to abin da zaka fara fitarwa akwai inda zaka je oxygen. Oxygen zaka tara gurin iskar nan gaba sama za ta yi, ba za ta yi kasa ba, kuma in ka shiga mutuwa za ka Sai da na Rasulullahi ya ce an kare, zo ka fice, ba wani abu.
Haka yake.
Kai ma wannan abin dan kai muka sa wannan kariyan. Fadar ne, duk wani chemical ne na kare fadan Allah. Idan ka ce can za ka yi sama, kana doson wannan gurin, akwai wasu abu da Allah ya gindaya fadar, kafin ka je tsoro ya fi 70,000 Allah. Wannan abin da zai ga hancinka ka mutu din tsaro ne na fada. Shine ake cewa mai tsaro mai tsari. Kana fice wannan zaka tadda kogi, kogin guda bakwai ne, kowanne da guba. In kai gama ka wuce ta kogin, mutuwa za ka yi. Kifin kogin ma ka ci, mutuwa za ka yi. Sai na Rasul aka ce fa za ya fice, wane guba ya san ka yi ma gubar.
Gaskiya ne malam.
Ja gaba. To ka ji tafiyar ai ba wai tafiya kaɗai ba ce, akwai abin da aka fice ai. Daga nan aka je da ana zuwa kuma a duniya tsakiyar sama Maka, ƙofar sama yana Kudus.
Haka ne malam.
To daga nan ne aka je aka tadda sama, aka ce waye yake magana? Aka ce Jibrili ne. In a karan kansa ne zai zo ya fice da kai da wa, saboda tsaro. Ya ce da ni da Annabi Muhammad. Ya ce dama an aiko shi. Ya ce ai an daɗe da bai aiki. Aka ce to dama shi muke jira, zo ka fice, zo ka fice. Aka buɗe, yana zuwa saman farko sai ya ga Annabi Adamu. Kafin ya zo a tsaye yake, ba zaune ba. Annabi Adamu ya miƙe. An ce masa yau za a yi babban bako, shugabanku, shugaban kowa zai zo, kamar da hankali. A lokacin wallahi dare ne, sai da ya zama rana. Sai da na Rasulullah ba an ce da dare bane, rana ya zama fayau.
Saboda hasken shugaba.
Manzon Allah zai tafi, security ne Allah ya ce a haska, wanda ya fi ranan haske. Shi kansan kuma ya fi ranan haske, ya fi rana, ya fi wata, ya fi tauraron falaki. Shi ma ranan da hasken manzon Allah yake dosana yake haske. To ran nan shi ranan ne ɗungurungum aka tafi. To ya za a yi da rana?
Babu.
Shi yana yawo a rana ma ba shi da inuwa.
Sai dai ba da caji.
Ran da ya murmushi ma sau ɗaya, sai da aka yi sati. Ina gaya ma Allah, rana ta dishashe ba ta haske.
Gaskiya.
Eh, ba na cewa rana ba, to ranan ma jikinsa aka tsago.
Shugaba. Ƙara lafiya.
To aka je ana buɗe sama na ɗaya, sai ga na ba da matse. A zahiri baba ne, to yau ya zama ɗa.
Zahiri.
Ya zama ɗa. Ya tare da mala'ikun da suke gunsa, ya gaida ya ce sanda zuwa ɗana mai albarka. Suka gaisa, ya ce to ya kai kaza ka suka gaisa. Ya ce Allah ne kira ka, to barka, Allah ya saka da alkhairi. Sai mala'ikun suka ce ya Rasulullah, da annabi Adam aka ce kai mana na fi raka'a biyu, muna neman lada. Annabi ya ce sahu. Sai ga Annabi Adamu ya shiga sahu. Limami, limami, duk wanda ka gani na'ibi ne ai da kafin sayyidina Rasulullah. Kuma tun daga Baitul Izzatin, tun daga kuma ba ni labarin gurin Kudus, a Kudus aka fara yin wannan tsarin. Kafin ya je Kudus ma ran annabi 124,000 gaba ɗayan tara ran. Allah ya ce ku tare ya ƙasa kuma ya je can ya tadda ku.
Dama wannan.
Eh, taron kala kala ne, sai an yi taron ƙar kuma a yi taron can. Annabi yana zuwa wannan gurin sai ga annaba, ya ce wayan ba aka ce wannan duk annabawa ne yan uwanka, 124,000. Saboda haka ko za ka tambaye su a cikin nan ya Rasulullahi, mun taɓa yarda a bauta wani Allah? Ya ce ya Ubangiji, ba sai na tambaya ba. Eh, wasu al marsalna qablaka min rusulina aja'alna ko liman duni rahmani alihatan yubaduna. Ya ce ba zan ma tambaya ba, na yadda. To daga nan Jibril ya ce sahu.
Daidaita.
A daidaita. Ai da aka yi haka sahun daidai bayan Annabi Muhammadu da aka tsaya Annabi Ibrahim ne, nan Annabi Musa ne, nan Annabi Isa ne. Ulul azami minar rusuli wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Maryama. Kafin ka ce wani abu, ulul azami sun cika sahun nan. Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim an kara masa Annabi Nuhu a daman, a nan ɗansa, nan ɗansa Annabi Musa, can ɗansa Annabi Isa, nan ɗansa kuma ga Annabi Isma'ila. Annabawa zur sun yi sahu su 124,000. Jibrilu ya buga, ya buga, ya ga tsakanin annabawan, ya ce ni ma nan Mika'ilu shi ma ya ga, Azra'ilu, Israfilu suna sahu.
Ni lada.
Allahu akbar, Allahu akbar da aka fara Jibrilu ne. Mika'ilu yana Allahu akbar, lada ne a ran nan mala'ika ne.
Sayyidina Rasulullahi. Ba mutane ba ne, ina sallan an yi da mutane kuma wannan sabon salo ne. Daga mala'ika sai annabawa. In ka tayi ka ce masa limamin mala'iku, ka ce limamin annabawa, ka ce masa kuma limamin ulul azami, ka ce limamin kurabiyawa, ka ce limamin mala'iku, limamin ruhanai, limamin mursalai, limamin ulul azami, sayyidul wujudi. Sallallahu a ran nan su ma sun koma su. Aka yi nafila raka biyu, daga nan aka ɗaure dokin a inda kowa yake ɗaurewa na annabawa. Daga nan kurin an bar wannan, ya je dutsen Baitul Muqaddas, annabi yana taka dutsen sai da ya zama tabo. Lukwai wane ya ɗauki sayyidina Rasulullah yi mana dutsen sai da yi nek kaban sai ya nutse.
Ya zama inda yake.
Har yau bani Isra'ila sai sun shafi gurin su ce Allah ba ma albarkacinsa, sun san dan hi aka bar su.
Sakan wala.
Shine yasa yanzu dutsen yana nan kafarsa, daga nan kurin sai sama. Lokacin da Sayyidina Umaru aka ci wato Kaisara da Kisra da yaƙi, aka ci Baitul Muqaddas, lokacin Aba Ubaidu Amiru bunu Jarrah yana komanda. Sayyidina Umaru aka ce to yanzu abin da muke so, mu muna so za mu musulunta, mu miƙa wuya, amma ka zo fa muna son wannan gayyar ya zama ka zo. Sayyidina Umar ya ce a Sayyidina Ali, ya ce aji aka bar Sayyidina Usman ya jire, Sayyidina Ali aka bar ya jire Madina aka tafi. Lokacin da Sayyidina Umar ya zo, Abu Ubaida yana gudu ya tare hi, yana gudu aka jar kowa ya rungumi kowa. Bayan nan Sayyidina Umar ya shiga Baitul Muqaddas, yana kewayawa, yana kewaye ɗakin kurin a masallacin Baitul Muqaddas, sai ga taron juji a cikin masallacin. An sa zanen haila, an sa zanen jego, gaba ɗaya gurin juji ne. Sai na Umar kurin ya kiwa kowa magana, ya kunce mayafinsa.
Yawa.
Ya dinga iba kan kace wani abu, sahabbai wu da ya gama kwaye gurin sai ga kafan annabi. A yan sirri suka ɓoye. Ya ce a nan annabi ya tayi, nan ne annabi ya nafila raka biyu. Ya ce ba a so ne, so suke mutane a nan a gane gurin. Kaji bani Isra'il munafukai, eh sun ɓoye wato kar a gane. Kaga in ka zo masallaci kaga inda ana tara juji ka rabu gurin, a nan sirri yake. Daga nan da ya ce Allahu Akbar za a yi sallah, aka yi azhar, aka yi lasar, aka yi magarba, da aka zo isha ya ce Allahu Akbar, aka ranci fatiha kurin ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min masjidil haram ila masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. Bani Isra'ila a ran nan 60,000 ne suka musulunta. Suran nasa na Isra'in dai da annabi ya tayi shi ya ka karanta musu. To daga nan sai na Rasulullahi to raja'ana ila hadisul awwali, mun bar wancan yanzu mun koma layin da muke kai na sayyidina Rasulullahi. Ya je sama na biyu ya tada annabi Isa da annabi Yahaya da mala'iku, ya ce malalla da yan uwa mutanen kirki, suka gaisa, ya fice musu nafila raka biyu. Yana zuwa sama na uku, sayyidina Rasulullahi ya tada annabi Yusuf, an ba shi rabin kyau, ya fice masa nafila raka biyu. Yana zuwa saman huɗu ya tadda annabi Idrisa da mala'ikun, ya musu nafila raka biyu. Yana zuwa sama na biyar ya tadda annabi Haruna da mala'ikun gurin, ya musu nafila raka biyu. Yana zuwa sama ta hida ya tadda annabi Musa da mala'ikun gurin, ya musu nafila raka biyu. Yana zuwa sama ta bakwai ya tadda annabi Ibrahim ya jingina bayansa a Baitul Izzati, Baitul Ma'amuri. Ya jingina yana koya yaran musulmi karatu, ƙanana ƙananan jirajirai da suka rasu duk a can ake kai su makaranta. Sai yaron ka ba yaron ka zai biza zuwa Amerika ba, can za ka aika. In ɗanka ƙarami ya rasu to yana saman bakwai ana shi yasa ake cewa Allah ya sa su a makarantar annabi Ibrahim. Sai dai na baka sha'awa, wani ya ɗau ɗansa ya kai Ingila, ya kai Amerika, to naka ya rasu za a kai saman bakwai. A nan ranar lahira in ka je yaron ka sai dai ka tadda hima da shi. Annabi Ibrahim shine malamin yaran mu alfarman manzon Allah. Duk lokacin da ka tana da wannan yaron ka ya rasu, kai wa annabi Ibrahim addu'a. Daga nan shi ma annabi ya masa nafila raka biyu da mala'ikun gurin. Bayan nan kuma ana tafiya, ana tafiya, an bar wannan gurin. A ba inda aka tsaya sai Magarya Tikewa. Aka je Magarya Tikewa, ganyen nasa kaman kunnen giwa yake, kuma girman itacen saman bakwai da ƙasan bakwai in yi haka zai musu rumfa. Ko ba wanda ya isa ya ce ga yanda kyan itacen yake, ya juya wannan launin, ya juya wannan launin, ya juya wannan launin, kurin kallon sa ma ya ishe ka.
A tsakiyar itacen an yi wa Jibrilu gurin zama yadda ka san shekarar tsuntsu, kamar gidan tsuntsu. Shine shugaban mala'iku shi Jibrilu. Sauran mala'iku duk suna kusa. To shi magariya din na tikewa da Hausa suke faɗa, idan ka je nan duk wani wanda yake kusa da Allah nan ne last gate. Daga nan ba gaba, shine last gate. Daga nan dole kowaye kai nan ne bakinka, walau mala'ika, walau Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, daga nan babu. Sai annabi ya ce da Jibrilu, to zo mu fice gaba mu je fadan Allah. Ya ce a wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ya Rasulullah, ai mu nan ne gate din mu, last gate ne ai nan, ba ma ficewa, nan ne aka tsayar mana. Annabi ya ce to ni na tafi. Ya ce ba za ka raka ni ba? Ya ce wallahi na ɗora kafa ta haka zan ƙone. Wannan hasken zatin da yake gabana wallahi ina kallo zan ƙone. Wanda zai tare hasken ya masa normal, ya masa daidai, sai kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi bayan ya bar shi sai da ya fice hijabi 70,000. Jibrilu ma an bar shi. Da ba ana raka yana tafiya ba, to ina masu rakiyar?
Eh?
Sun tsaya.
Eh wallahi.
Ai kuma sai na Rasulullahi, ai nan zaka gane yayi gaba, wai da ake cewa yayi gaban, to ai yayi da gaske ne. Ai masu rakiyan a nan su yi gaba, to can ya bi ƙarfin su sai annabi Muhammadu. Shi yasa muke ce muku a can mahi ne, a nan mahi ne, a nan mahi ne, a can mahi ne. Shi ya san Allah, Allah da hi, Allah hi ne nasa. Sai da na Rasulullah kuma hi ne na Allah, shi ne kuma yake dab da Allah. Ka daina gani yana duniya, to a fadar Allah yake. Duk wanda zai baro fadan ya zo nan ma annabin ne zai bashi labari. Eh, ba wanda ya san haƙiƙanin kusancin Allah irin sayyidina Rasulullah. Daga nan ya fice hijaban nan, ya fice hijabi, ya fice, sai da ya je gunda ba sama, kaji kai, kuma ba ƙasa gurin, ba kudu, ba arewa, ba gabar, ba yamma, ba ina, kuma guri ne.
Tashin hankali.
Eh, to sunansa mastawa. Eh, ya je gunda kurin shine mustawa, a nan ne kuma ya tadda shimfiɗoɗi na halara, wanda sunan shimfiɗan ana kiransa da farshi. Farshi shine ake cewa ba ku gane girman Allah ba. Allah sarkin sarakuna ne, wandara, gagara, kangara, shakira, shajira, jijitar. Kana jin magana da nake faɗa? Wandara, gagara, kangara, shakira. Ka san shakira? Shakira liyani kai ta gode masa, shi Allah ne. Shajira in ka roƙe ijira ba masa tilas. Shakira, shajira, jijitar, makau, mai kursi, mai farshi.
Allahu akbar.
Mashashen da ba a gallaba. Wa ma sha Allahu kana yake nufi, wa man lam yasha lam yakun. Shine mashashen da ba a gallaba, dakaran da ba a ƙwarzaba, garnaƙaƙin da ba a addaba, gangaren a halitta, gangaren a gwaninta. An ce gangaren, ka yi ƙasa ƙasa da kanka. Shi Allah yake wannan kirari, gangaren a gwaninta. Abin da ya yi daidai ne, in ka ga ba daidai ba, kai ne baka gane ba.
Gaskiya ne.
Sai ya kai uwar mutum, ya kai uban mutum, kuma a bar ba ko sisi, kuma wannan shine daidai.
Allah zai kuwa wala.
A duba mahaukaci marar lissafi a bahi miliyoyi, kai mai hankalin baka da sisi.
Allah zai kuwa wala.
Kadiran alama ya sha shi ne ake bahi labari. Eh, gangaren a gwaninta, tangaren a halitta. Idan Allah ya yi, bayan ya yi dai kuma abin ya ɓaci, to gyaran ba zai kai nasa ba. Yanzu kahi ya karye, ko an gyara ba ya kai na Allah. Shi ne tangaran a halitta, ɗaya kwal, amma mai duk kuma duka, mai sammai, mai ƙasai, mai lafiyan da ba shi da tabbai, mai ba da ci da sha ba kwabbai, kai ɗan kaɗan ya yi maka dubbai, agala fatiya mai wuyar kwatance, mai daɗin faɗa a zance, mai tsaro, mai tsari. Can da kuma ce mai kursi, mai farshi. To wannan alfarshin sai da na Rasulullah wani shimfiɗa ne, yana zuwa shimfiɗan ya fara girgiza.
Annabi sai yake tunanin to wannan shimfiɗan na Allah ne, bari in cire takalmina. Annabi yana kwaɓe takalmi sai zatin Allah ya ce ya Rasulullahi, me kake yi? Ya ce ya Ubangiji, takalmi na zan cire. Ya ce taka shi, shi ma albarkacin ka yake nema. Wane shi? Dan shi zaka cire takalmi, taka shi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma ne Musa da za a gana da ya dutsen Ɗuru Sina'a, Allah ya ce faƙala na laika, ka yi ladabi, cire takalmanka, innaka bil wadil muqaddas duwa, kana guri tsarkakakke. Sai da ya cire, amma sai na Rasulullahi ƙaryen gurin ya ka ce a takalmin naka ma ya fi tsarki, taka shi.
Sallallahu
Shine mawaka suna takalminka ya fi kowa. Ai ba maganar musu ya kan wannan, mutane ne ba su da ilimi, su je su duba su yudi littafi guda ya kan takalmin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ismail ibn Yusuf an-Nabhani, Kadimus Sunna wa Kamidul Bidi'a, littafi guda, littafi 40 haka ya kan takalmin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai da kana cewa kana wanda ya ce yana musu, ai ba ilimi ne. Yi mana, ai ba ilimi ne. Inda ilimi ai dole wani abin ka gani ba sai an gaya ma ba, akwai kwatancen da za a kawo maka shi ka ga haka ne. Ba ka ga idan an ce nan gidan babban soja ne, baya gidan soja suna gadi, raba gidan baka mutu ba. Gidan ya fi mutum.
Haka
Kwarai da gaske.
Gidan dai ya fi mutum ko bai fi ba? Kai bakin da motan ka gurin ka isa, ba mai gidan ba ne, gidan ma ya fi ka.
Gaskiya ne. Hasbunallahu.
To ka auna da wancan ƙasa ne kuma ya fi mutum daraja. Mu koma da wanda muke maganan takalmi su juya su ga wannan magana.
Gaskiya ne. Wallahi haka ne.
Haka yake ko?
Haka yake wallahi.
To ka gani? Ka gani? Wani shugaban ƙasa yanzu idan zai fita, in kan ce takalmin na kowa da kowa daidai, odilan ɗin shugaban ƙasa zai riƙe, nemi takalmin sai ka rasa ranka.
Kwarai da gaske.
Inda abun odilan ka ce baka takalmin nan ka gani, farko ranka za a kai lahira. Takalmin ya fi ranka. Na kuma kafiri.
Kai.
Takalmin kafiri ma ya fi ran mutum. Ina takalmin sayyidina Rasulullahi?
Ya Rasulullah.
Allah ya sani.
Wanda idan an ɗaga takalmin an yaka an ce Allah dan takalmin nan kai mana ruwa yau duniya sai ya nutse da ruwa.
Kwarai da gaske.
Takalmin in an ɗaga shi an ce dan takalmin nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda annabi yake taka yana mumbarin da yake sallah, idan an zo akwai Abdullahi bin Umar ya sa hannunsa ya ɗauka yake shafa ya ce Allah ka ba mu albarkacin gurin.
Na'am.
Wani gun ya taka ya haka fuskansa sai da ya fi rana haske.
Ya Rasulullahi.
Bargonsa wanda aka lulluɓe su da bargon baka ga an ce jahannama kar ya ci su.
Na'am.
A dalilin bargon annabi ya taba jikinsu ba su ba jahannama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya yarda bargon aiki ma sai ka lissafa ya duk tafiyar su ɗaya da takalma. Haka ne ko? To duk abin da ya shafi sayyidina Rasulullahi, komai rahin darajan abin idan ya shafi annabi yayi daraja.
Kwarai da gaske.
Kuma duk darajan abu in ya zama ba annabi ya shafa ba bai da daraja. Duk abin da kaga yayi daraja sai mu nuna shi mutum, sai in kira wahi wanda yana masa sai ce zo dan iyayenka na ce a ina ka samo ka, ta ina kai daraja, ta ina waye koya ma sallah, waye koya ma Qur'ani, a nan ka zama musulmi, to alfarman annabi ne sai an gaura masa mari dan uban ka.
Yawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai din ma dalilin sa kan aka san kai, in ba kai ba da kai da jaki ɗaya ne.
Haka yake wallahi. Haka yake wallahi.
Din ka zai kana wani musu da kai da jakin da ake taka ɗaya ne, dalilin annabi ne yasa aka ce kuntum kaira ummatu kurijal.
Astaghfirullah.
Kai ma mai maganan alfarmansa ka zama wani. Sai mu tambaye ka mu ce zo zo me arzikinka? Ka ce ilimi. A ce gidan wa ka samo ilimi, wa ya kawo ma ilimi?
Kaya.
Sai ka mana ƙaran ƙira'a, wa ya kawo ma ƙur'ani, gidan ku aka sauke ƙur'ani? Ka ce ya to sai me wa aka ba ƙur'ani a nan Muhammadu, sannan ya zo gurin ka, to albarkacin ƙur'ani ka zama mutum.
Na'am.
In ka ce ilimi ne, hadisin annabi ne, a dalilin zancensa ka zama mutum.
Haka ne.
Haka yake ko?
Ka san halitta.
To sannan ɗungurunguma a ce a'a duk ma ka bari kuma ka ce kai duniya ka zo, to dan shi aka yi duniya, gidansa ne, kai dan haya ne.
Na'am.
Haka yake.
Ko ka biya ka bihi, in ba za ka bihi ba a je can a cikume ka.
Haka abin yake.
Sai ka biya.
Sai ka biya. Alayoyo mai gidan sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah alaihi wasallam.
Eh? Ka gani? Ba zai yoyi ba, Qur'anin haka ya faɗa, man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Man kana yuridul akhirata wasa ila sa'i wa huwa mu'minun. To duniya da lahira Allah bai bayyana su sai alfarman sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce annabi kaza, duk abin da muke faɗa kan annabi wallahi mun rage. Ko me aka yi ba annabi an rage, sai dai kar ka tara hi da Allah. Amma duk abin da zaka faɗa kan sayyidina Rasulullahi to ka ja baya ka rage. Sayyidina Rasulullahi ya taka shimfiɗan Allah. A.
A nan ne mala'iku suka ce to ma ji da yadda zai gaida Allah. In ya ce assalamu alaikum ma gaisuwan kansa zai komo.
Eh.
Eh, shi ko Allah ya masa ilhama. Da ya duba ya ce attahiyatu lillah.
Eh.
Yake kyawawan gaisuwa na ladabi da biyayya Allah sun tabbata gare ka.
Gaisuwa tsarkaka.
Azzakiyatu lillah, tsarkakan gaisuwa na ladabi da biyayya sun tabbata ga sarki Allah.
Mm.
A ɗaya ba ta salawatu lillah. Kyawawan salloli na ladabi da biyayya sun tabbata ga sarki Allah. Annabi yana wannan, to ba annabi ba mala'ika ba kowa, bari a ji sarki zai mai da martani.
Mm. Ah. Ta.
Ya gaida Allah ya yi hiru da wutiri, inna la ta'ala wutiru yuhibbul wutira.
Na'am.
Sai Allah ya ce assalamu alaika ayyuhan nabiyu. Allah kunyan annabi yake, baya kama sunan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baya kama, ba inda a Qur'ani Allah ya ce ya Muhammadu, babu shi. Allah kewaye sunan yake saboda darajar annabi, sunan ma baya kama, ko ya ce ya Rasulullah, ko ya Nabiyillah, ko ya ce ya ayyuhal mudassir, ko ya ayyuhal muzammilu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Eh.
Haka ne kuma duk annabawa Allah ya kama sunansu, amma annabi ya Dawuda, ya Adamu, ya Nuhu, ya Musa.
Haka.
Amma saboda darajar martani na manzan Allah ba inda Allah ya ce ya Muhammadu, babu shi.
Mm.
Ƙwarai da gaske.
Sai da wujudi ya ce assalamu alaika ayyuhan nabiyu, ya ce wa rahmatullahi wa barakatu.
Mm.
Bari ku ji sirrin assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata gare ka ayyuhan nabiyu.
Mm. Mm.
Ya ce wa rahmatullahi, da rahamar Allah.
Mm.
Ka san me cewa da rahamar Allah?
Ah.
Allah ne.
Allah ne.
Saboda yan zamani in ya ce da rahama ta ce ai bai ce Allah, ya ce wa rahmatullahi, da rahamar Allah, kuma Allah ne yake magana.
Gaskiya ne.
Albarka na da rahama na na baka manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane ko?
Na gane.
To me kuke cewa certificate original
Mm.
Ƙwarai da
Ba forgery ba.
Allah ya ba sayyidina Rasulullahi ko mai bayarwa ya ce ni rahama ta wa barakatuhu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Annabi kuma saboda tausayin mu da yake in yayi hiru daga hika da ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi
Mm. Mm.
gaske.
salihin. Allah da ni din kuma ni ma na sa mutane duk bawan Allah salihi yana ci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine Jibrilu a nan ya ce ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Labbaika.
Daga nan aka yi wannan. Bayan an gama komai tsakanin Allah da sayyidina Rasulullahi, abin da suka zantar ba wanda ya sani, sai Allah ya ce to wa auhe ila abdihi ma auhe.
Mm. Eh.
Allah ya ce na yi wa bawa na wahayi.
Eh.
Wahayi mun tattauna da ni da sayyidina Rasulullahi. Allah ya ce mun tattauna kurin tattaunawa.
Mm. Haka.
Ba kai saka ce ya yake ba, abin ya fi ƙarfin ka. To wa za a gaya wa? Wa za a gaya? Jibrilu ma ya fi ƙarfin sa.
Masu abu ne da abu.
To wannan sai hi kurin.
Ah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai sayyidina Rasulullahi. Wannan Qur'ani da ake bayyana mana shari'a ne, duk abin da ya zama shari'a annabi ya bayyana.
Shari'a ne. Ƙwarai da gaske.
Akwai ilimin da Allah annabi kaɗai ya baiwa, in ya ce yau ya baka ta bayu.
Ta bayu ƙwarai da gaske.
A mafarki zai ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, kyautansa ne.
Ta
Kuma akwai ilimi tsakaninsa daga hi sai Allah.
ƙwarai da gaske.
Sannan kuma bayan Ƙur'ani da Jibrilu yake kawowa, wani yayin Jibrilu sai Allah ya koyi da abin da ba Ƙur'ani ba, ya ce ina da ɗan sirri na da annabi, ka je ka ce masa kaza kaza.
Mm. Mm.
Ya ce ya Rasulullahi Allah ya ce ma kaza kaza. Sai kuma wani yayin an tayi Mika'ilu za a turo, wani yayin Israfilu za a turo.
Mm.
Kuma sau da yawa fadar annabi kana zaune haka, ana zaune can an jima mala'ikun gaba ɗaya, wato me ake cewa duty duty.
Mm. Haka.
Eh, duty ake, wai ba hakurin mala'ika zai zo sai ya nemi izini a can, an baka takarda zan je gaida sayyidina Rasulullahi.
Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan idan babban mala'ika ne to sai Allah ya ce an baka izini, sai a haɗa ka da mala'ika 70,000 odulolinka.
Mm. A baya. Mm.
In kun zo gurin kai ma kuma ka zama almajiri,
Kai ma ka zama babba.
Ah.
baka da lokacin tashi,
Gaskiya.
Gaskiya.
baka da kuma lokacin zama, sai dai annabin ya ma haka shikenan ya sallame ka.
Ah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne wala.
Kuma dalilinsa in Jibrilu ya zo baya iya zama haka, sai ya ce ya Rasulullahi, saboda kama kafa da annabi fa.
Sayyidul wujud.
Eh.
Jibrilu sai abin da ran annabi zai faɗi ya ce ya sai ya zo ya ce ya Rasulullahi ina gaida Aisha.
Gaskiya ne.
Kama kafa ake nema, manyan mutane ba matan shugaban kasa suke kama kafa, ba ka ganewa.
San sa kama.
Ya Rasulullahi ina gaida Aisha, Aisha Jibril yana gaishe, ya ce wa alaihi salam, ni ma na gaishe shi.
Gaskiya.
Eh, sai an kama kafa da Aisha, Jibrilu yana gaishe ki, kama kafa ne Allah.
Eh. Haka.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Sannan sai annabi ya ce ai ya Jibrilu ya ce ya gaishe, to ni ma na gaishe ki.
Ya gashe ki.
Na gaishe shi.
Ah.
Haka za a zauna.
Alaihi salam.
To haka fadar take. Sai na Rasulullahi ya je A nan suka yi abin da suka yi da Allah ya dawo.
Mm.
Salli ala sayyidina Rasulillah.
To labarin yana da yawa, bari mu komo cikin wannan maɗan tafi.
Amin malam.
Saboda a sani wai ina nuna muku ne abin ɗaya bayan ɗaya ke fito da shi.
Haka malam.
To yi ne kake cewa wa sabul azama li kulli mawjudi salatan tusabitu fi qalbi al imani wa tu'afidni al qur'ani wa tufahimuni minhu al ayati. Dalilin wannan salati, Allah ka fahimtar da ni ayoyin alqur'ani. Fassara daban, fahimta daban. Idan Allah ya fahimtar da kai, sai ga haƙiƙanin zancen Allah bai baka wahala.
Ƙwarai da gaske.
Idan Allah bai ganar da kai ba, sai ga ka san fassaran amma baka san ma'anar ba, saboda zance ne na Allah. La yati li badil min bayni yadayhi wala min kalbi. Ba abin da yafi tafsiri hadari. Akwai tafsiri a cikinsa, akwai tafsiri, akwai tawili. Ka gane ko? Tafsiri, tafsili, tawili. Sannan kuma akwai mafahumi, mafahumil sharɗi, akwai mafahumil kiɗabi, akwai mafahumi an mantiq mai magana, akwai mafahumin da baya magana da Qur'ani yake. Akwai kuma abin da ma Allah ya ɓoye kayan sa, wa ma ya alamu tawilahu illallah warasiquna fil ilmi yaquluna amanna bi. To wa tufahimuni minhu al ayati wa tabtahu li biha nural jannati. Dalilin wannan salatin, Allah ka buɗe min hasken aljanna. Tun kana duniya sai kaga ka shiga inda wannan kake yi. Wa nuran na'imi, Allah ka buɗe min hasken ni'imarka. Mu lokacin da nake guru wannan salatin nake.
Gaskiya ne.
A lokacin nan ina gaya ma samu yanda ka san zuban ruwan sama. Wato a lokacin yanga muke wa kuɗi.
Gaskiya ne wallahi.
Kuɗi shi kansa kuɗin yana neman mu, Allah muna kinsa a lokacin. Saboda wannan salatin da nake dannawa, in mutum mai roƙon Allah ya zo dan tayi nake na buya ma. In ce da Allah kar su dame ni, tayi su.
Kuɗi ya ishe.
Yo me zan yi da shi?
Gaskiya.
Ina da su kuma kurin zuwa suke fa kamar zuban ruwan sama. To a lokacin haka ake gudanar, kuma buƙatar ba ta tasowa. Kuɗin ma Allah ya zo sai dai in ba malami na.
Haka yake wallahi.
Mu ne shaida da wannan.
Yawwa, a lokacin kullun juma'a ina ga wannan salati sai na yi shi. Ni na ga duk juma'a abin da nake yin sa, ina ga ko juma'a kafa 1000 nake yi. Duk juma'a na je sallah dai ina yin 1000. Ran da ba juma'a ba ina yin 100 100 100 100 100, haka yake tafiya. To wannan shine wato tawli biya nura jannati wa Nura na'imi. To bai tsaya nan ba fa, wa nuran nazar ila wajhihi karim. Allah dalilin salatin nan ka yarda na ga hasken zatinka mai karanci. Wujuhun yawma idhin narira ila rabbiha nazira. Wa ala alihi, salatin ya tabbata ga alayen annabi, Ali Jafaru, Ali Aliyu, Ali Aqil, Ali Abbas, wa sahabi da sahabbansa, wa sallama da aminci. To ga salati kunji, kuma za mu ga falalan da yake cikinsa.
Wallahi iya nan shine iya salatin.
Eh, wannan shine iya salatin. Wannan iya shine iya salatin.
Sauran duk falalan shi ne.
Eh, a'a, akwai an gama falalan wannan salatin a ciki.
Na'am.
To za mu kama da falalan salatin, ga inda za mu kama falalan salat. Yau ga shi nan. Eh, daga nan ne. Ina biyar. Ina kuma sa lamba inda falalan za ci gaba da tafiya. Yawwa. Wai ga salatin nan. Allahumma inni as'aluka ila akhiriha. Faqad haqiqa ra'aytu risalatin, mun ga wata wasiƙa mustaqilatin yar karama fi fawaidiha, daga fa'idodin wannan salati. Samma ana ambatan safiya sahibuha. Shi mai salatin ya ce da sunan salatin nan kurin ismul lal azam, ismul azim sunansa. In an ce salati ismul azim wannan aka sani. Lama qib ala ismu muwallifiha. Amma ba zai akan cewa ga wanda ya salatin ba. Wala allahu, amma dai a tsammanin mu muwallifa salatin nafsa, wanda ya wannan salati muna ga Shehu Taqiyuddin ne. Qala rahimahullahu. Allah ya ji kamalan ya gaya mana. Yace hadhihi risalatul azimatu. Wannan wasiƙa ce mai girma. Yadhkuru fiha kawasu ismul azam, wanda daga ciki zai ambaci keɓe-keɓen sunan Allah mai daraja. Wa manafi'u da amfanoninsa. Wa tasrifatu da yadda ake tasarrufi da salatin. An sahiba aqidatul gaibi. Wanda yake da salatin shine ma'abocin ƙudurin gaiba. Wa dariqur rijalil gaibi. Wannan salati ne na tafarkin Sanin rijalul gaiba wasu waliyai ne. Qaddasa Allahu sirrahum, Allah ya tsarkake sirrinsu, al-azizu mabuwayi. Wa fihi, daga cikin wannan salati fa, asrarul ajiba, akwai sirrori masu ban mamaki, min a'zamul asrari, kuma suna daga manyan sirrori. Famina a gari wannan salati, idza qara'tu kullu yawmin mi'ata marrati, in dai kana wannan salati kullun kafa 100, kullun kafa 100, fa innaka tasiru min al-awliya, yanzu zaka zama waliyin Allah. In kana so ka zama waliyin Allah, kullun 100, kullun 100, har Allah ya nuna ma ran da zaka zama waliyinsa. Wa idza qara'tu kullu yawmin alfu marrat, in zaka dage duk wuni zaka yi salatin nan 1000, fa innahu tunfiqu min al-ghaibi, ba wanda zai san ta inda Allah zai ciyar da kai. Kullun sai dai a ganka da kuɗi.